Kaduna State College of Nursing and Midwifery, Pambeguwa Campus, rehabilitated and commissioned by His Excellency Senator Uba Sani, Executive Governor of Kaduna State, on Tuesday, 15th October 2020.
A ranar Talatan da ta gabata, wanda ita ce 15 na watan 10 shekara ta 2024, aka ƙaddamar da wannan makaranta na koyar da aikin jinya da unguwar zoma na garin Pambeguwa a matsayin cikakken makarantar koyar da aikin jinya da unguwar zoma. Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, mataimakiyar gwamna, ita ce wacce ta wakilci gwamnan jihar Kaduna a wurin ƙaddamar da wannan makaranta. Wasu daga cikin al'umma, musamman tun daga kan hakimi da wasu daga cikin 'yan siyasa, sun tofa albarkacin bakinsu musamman game da wannan namijin ƙoƙari da gwamnatin jihar Kaduna ta yi na tabbatar da wannan makaranta a matsayin makarantar koyar da aikin jinya da unguwar zoma a ƙarƙashin shugabancin shugaban makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Bello. Ga kaɗan daga cikin yadda waɗannan shugabanni tun daga kan 'yan siyasa, sarakuna, hakimai da wasu daga cikin al'umman gari suka nuna farin cikinsu musamman na fara karatu a wannan makaranta.
Ina so in miƙa godiya na musamman da mai girma gwamna da mataimakin shi da suka zo musamman suka zo don a buɗe wannan waje wanda an daɗe ana ƙoƙarin a buɗe, Allah bai yi ba, ana ta aiki a kai sai yanzu. Kuma na biyu shine mu gode ma ita mamanmu deputy gwamna da kullum a koda yaushe, a shekara ɗaya da ya wuce ta zo Kubau akalla sau 5. Kuma ina so in shaida muku, bayan local government ta ba ta da wani local government da ya wuce Kubau. Muna kuma ƙara miƙa godiya ta musamman ga hakimanmu, musamman ƙarfin Dawakin Zazzau, wanda tsakani da Allah ya yi ƙoƙarinsa. Da ita kanta kwamishina na health, dukansu da provost, duk gaskiya ba wanda ya huta da gaba ɗaya jama'an ƙaramar hukumar Kubau, musamman na Pambeguwa, kuma kun sa dukiyanku da lokacinku don tabbatar wannan makarantar an fara koyarwa. Muna godiya ƙwarai da kulawanku da gudunmawar da muke bamu. Kamar yadda muka zo wajen nan lafiya, Allah mai da mu gidajen mu lafiya.
A yanzu babu abin da za mu ce sai muna roƙon Allah ya kai mu 2027 don mu rawa kuɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin kulawar da ake mana a wannan ƙaramar hukuma. Yadda yake zo lafiya, Allah ya sa ya koma gida lafiya. Allah ya sa mu gama wannan taro lafiya.
Allah ya kawo mu wannan rana da mai girma gwamna ya zo domin ƙaddamar da wannan makaranta ta jinya a ƙaramar hukumar Kubau. An daɗe ana wannan aiki, wannan makaranta ta samo asali ne wanda tun a baya gwamnatocin baya sun zo muna da School of Health Technology wanda aka ɗauke shi a garin nan aka mai da shi Makarfi. Amma cikin hukuncin Allah, mai girma gwamna ya ce tun da an ɗauke makarantar man Allah yadda za a kawo mana makarantar da tafi wancan. So yau Allah ya kawo mu wannan rana ana ƙaddamar da wannan makaranta a garin Pambeguwa, ƙaramar hukumar Kubau, wanda duka al'umman Zone 1 za su ci gajiyar wannan makaranta da sauran wurare daga jihar Kaduna da sauran jihohin da suke kusa da mu. So muna amfani da wannan dama a madadin al'umman garin Pambeguwa, al'umman Kubau constituency wanda nake wakilta a majalisar jihar Kaduna, muna godiya ga mai girma gwamna Sanata Uba Sani da irin wannan ayyukan alkhairi da ake mana. Kafin na gama, mai girma gwamna wadda mataimakiyar shi take wakilta a wannan wuri, wannan makaranta ba ta zama complete ba, domin akwai ayyuka da dama wanda al'umman wannan community ne suka yi shi domin ganin sun ba da gudunmawa. Wannan ya sa ya tabbatar da al'umman wannan yanki masu kishi ne. So muna roƙo wa gwamnati sauran azuzuwan da aka fara gyaran su a yi ƙoƙari domin a ga an kammala.
To daga bisani Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, wacce ta wakilci gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani a wurin buɗe wannan makaranta, ta ƙaddamar da wannan makaranta a bainar jama'a kamar haka.
Kaduna State College of Nursing and Midwifery, Pambeguwa Campus, rehabilitated and commissioned by His Excellency Senator Uba Sani, Executive Governor of Kaduna State, on Tuesday, 15th October 2024.
To daga bisani kuma Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe da ta gabatar da jawabi a bainar jama'a a harshen Turanci kamar haka.
It is with great honor and a sense of responsibility that I stand before you today to commission this school to enable takeoff of academic activities. His Excellency Senator Uba Sani, our governor, has requested that I convey his appreciation to everyone for being here and to specifically request that the management, staff, and students of this school match government's efforts with dedication and hard work to make this school a model for all. Ladies and gentlemen, the health sector is known to be a critical component of any society, and the shortage of health staff has been a major challenge in our state. The establishment of this college, therefore, will play a very vital role in producing skilled and competent nurses and midwives who will contribute to the improvement of healthcare delivery in our state. The state government is investing in this institution because we recognize the importance of having well-trained healthcare professionals to meet the healthcare needs of our growing population. Governor Uba Sani's administration has prioritized the health sector, and this institution is a testament to our commitment to improving healthcare and making significant progress in health indices. As we gather here to celebrate this momentous occasion, it is important for us to reflect on the significance of this school. The rehabilitation of this school signifies a milestone in the history of healthcare education, symbolizing our commitment to excellence as well as our determination to provide the best possible education to our future nurses and midwives. Nursing and midwifery are both noble professions, but they require dedication, they require compassion, and a great deal of knowledge. It is not only a job, but a calling. A calling to serve humanity and make a positive difference in people's lives. And today, I'm certain that we are creating a pathway for the next generation of nurses and midwives to answer that call. This school will not only provide the foundation for nursing and midwifery education, but also serve as a hub for innovation and critical thinking. It will equip our students with the necessary skills and knowledge to excel and meet the ever-evolving demands of the healthcare industry. It will also foster a spirit of lifelong learning, encouraging continuous update of knowledge while providing the needed push to stay at the forefront of healthcare advancements. But this school is not just for education. It's not just about education. It is also about creating a culture of care and compassion. I make bold to say that the staff here will be dedicated to instilling in our students the values of empathy, respect, and integrity. We want our students to not only be skilled nurses and midwives, but also the embodiment of humanity and kindness. I would like to take this opportunity to acknowledge the steadfast commitment and dedication of the management and staff of the Ministry of Health and all those who have worked tirelessly to bring the vision of this school to fruition. Your passion has been the driving force behind this project, and we are indeed grateful. To the students, I offer my heartfelt congratulations on your being considered worthy to be here. Your journey through the school will be challenging, but it will prepare you for the more challenging road ahead. As you embark on this foundational journey, remember that you hold the power to make a positive impact in people's lives after you leave here. Embrace the challenge, continue to learn, and never lose your passion for your profession.
To daga nan ne kuma kwamishiniyar lafiya ta jihar Kaduna, ita ma ba a batta a baya ba, ta gudanar da irin nata jawabin a harshen Turanci kamar haka.
Kaduna State College of Nursing and Midwifery Pambegua Campus is dedicated to providing a comprehensive education that equips students with the knowledge, skills, and compassion required to excel in the nursing profession. Our state-of-the-art facilities, renowned staff in the Department of Nursing, and innovative curriculum will ensure that our graduates are well prepared to meet the evolving healthcare needs of our dear state. Throughout this program, students will engage in rigorous academic coursework, clinical training, and community service projects that foster a deep understanding of the complexities of healthcare delivery. Our goal is to produce nursing professionals who are not only skilled clinicians, but also empathetic caregivers and advocates of healthcare equity. As we embark on this exciting journey, I would like to express our gratitude to His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, for the provision of human and material resources. The entire team who worked tirelessly to make this vision a reality, we say thank you. Your dedication, expertise, and passion for healthcare have been instrumental in bringing us to this milestone. To our dear students, I offer these words of encouragement. As you begin this academic journey, remember that you are not only shaping your future, but also the future of healthcare in Kaduna State.
Bayan kammala wannan taron ne aka ɗunguma cikin wannan makaranta lungu da saƙo domin ganin irin jajircewa da kuma aikin da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan makaranta. Daga bisani mun ji ta bakin ɗaya daga cikin iyayen al'umma.
Sunana Alhaji Haruna Ahmad Fambeguwa, sarkin malaman Fambeguwa, kuma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Najeriya gabaki ɗaya, kuma shugaban kwamiti na Nursing and Midwifery Pambegua Campus. Alhamdulillahi, wannan rana ce ta farin ciki a gare mu, wadda rana ce da muka daɗe muna jira, kuma gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana ita. Da kafin wannan makaranta wata makaranta ce a nan wanda mutanen gari sun saba, ɗalibai daga cikin gari, daga garuruwa, daga jihohi sun yi karatu. Aka zo yanzu babu ita bisa wasu dalilai. Gashi ƙarƙashin gwamnatin mai girma Sanata Malam Uba Sani an zo an buɗe wannan makaranta a yau 16, 15 ga watan 10 2024, wanda farin cikinmu da jin daɗinmu ba zai misaltu ba, musamman irin shi jajircewar mai girma gwamna bisa ganin cewar al'ummansa a koda yaushe a gabansa suke, kuma ƙoƙarin shi ya ga cewar ya kyautata musu. A baya ba faɗi tashin da ba mu yi ba akan yadda za a yi a samu wannan makaranta, amma Allah cikin ikonsa hakan bai faru ba. Amma a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani, ga shi yau an buɗe wannan makaranta, wanda makaranta ce wanda ta shafi ƙananan hukumomi kusan guda takwas, kuma makaranta ce ta jihar Kaduna da ma sauran jihohi na Najeriya gabaki ɗaya. Mu mutanen Fambeguwa ai ba mu da wani abun cewa sai dai mu ce mu ƙara gode wa Allah, kuma mu ƙara gode wa shi mai girma gwamna bisa irin ayyukan alkhairi da yake kawowa a wannan gari namu da kuma wannan ƙaramar hukuma da ma jihar Kaduna gabaki ɗaya. Don haka shi yasa lokacin da aka ce za a yi wannan makaranta, mai girma Provost babu da abin da za mu ce mai sai dai mu ce masa Allah ya saka masa da alheri, domin ya yi namijin ƙoƙari wajen tsayuwa tsayin daka domin tabbatar da wannan makaranta ta tabbata, wanda a baya hakan muka yi ta nema kuma bai samu ba. Amma bisa ƙoƙarinsa da jajircewarsa ya sa ga shi yau har Allah ya kawo an buɗe wannan makaranta.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin mai gayya mai aiki, shugaban wannan makarantu na koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, tun daga kan Kafanchan Campus, Tudun Wada Campus da kuma Fambeguwa Campus. Ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan rana da aka buɗe wannan makaranta na koyar da aikin jinya da unguwar zoma da ke garin Fambeguwa.
Ina so in tabbatar maka wannan makaranta ta Fambeguwa, a tsaye daga cikin shugabanci na da na samu a wannan makaranta na Kaduna State College of Nursing and Midwifery, to ni aka ba riƙon Fambeguwa a matsayin overseer. To tun a wannan lokacin Dr. Adakano Bello Umar ita ce administrator. Akwai shugabanni guda uku, ni ina riƙon Fambeguwa, wasu suna riƙon Tudun Wada, akwai wanda ke riƙon Tudun Wada da Kafanchan. So a wannan lokaci mun yi sama mun yi ƙasa da ni da ita, aka samu accreditation daga Nursing and Midwifery Council of Nigeria akan ta koyar da a koyar da general nursing. To wannan taimako ne na Allah a wacce gwamnati da ta wuce, amma ikon Allah a lokacin an fara karatu, za mun ɗauki ɗalibai a December 2020, because 2019 ne aka samu accreditation ɗin, amma with effect from December 2020. To a wannan lokacin mun nemi gwamnati, Nursing and Midwifery Council ta taimaka mana saboda sabuwar makaranta ce. An tada Shehu Idris College of Health Science and Technology Makarfi, wanda ake koyar da community health extension workers. To mai girma gwamnan da ya wuce da ya gabata, Malam Ahmad El-Rufai, ya yi waɗannan abubuwa duk a lokacin zamaninsa ne, amma ikon Allah muna samun accreditation kenan sai an fara karatu a ran March, sai kuma aka samu coronavirus. To wannan shekara aka rufe makarantar, amma ɗaya daga cikin sharuɗa shine makarantar nan ba za ta fara a Fambeguwa ba saboda ba a gama ayyuka ba, za a yi sabon ayyuka, a yi tsare-tsare, amma za ta fara a Tudun Wada Kaduna. To a Tudun Wada muka fara karatu. To amma sharaɗi shine wata 6 aka ba da a gama ayyukan da inda ɗalibai za su zo da ajujuwa da ɗakin kwana, wanda kuma a lokacin an yi budget a wannan gurin ya kai biliyan 1 don miliyan 900 da wani abu ne wanda gwamnatin da ta gabata ta yi. Amma da aka samu coronavirus har zuwa gurin November, Disamba, kusan shekara da yara sun koma gida wata 9 ba karatu, sai dai aka koma online. To amma an rufe makarantu nan da suka fara a Tudun Wada. So ana dawowa around 2021, 2022 an fara karatu, sai aka wayi gari Nursing Council ta ce to ai guri ya ƙure, me ya faru da aikin? Suka bincika cewa ba abin da aka yi wadda zai ba da dama yara su koma. To ni lokacin ba ni ne shugaba ba, amma ita Dr. Adda Kano ta yi ruwa ta yi tsaki, dama ita ta samu accreditation din da mu gaba ɗaya. So gaskiya tsakanin da Allah ba ta sauka ba, tana gab da sauka aka yi losing accreditation. To a lokacin da aka yi losing accreditation gaba ɗaya, aka ce ba a san makarantar ba. To ni kuma ikon Allah an ba Hajiya Ramatu, ita ce riƙo, ita bata gama shekara ba sai aka bani. To a lokacin ne na sama ne ƙasa, Allah ya taimake mu, yaran nan Nursing Council ta yadda ta ce karatun nan nasu an yarda da shi ya dawo Kaduna, a sake sabon zubi da tsari na accreditation ɗin Fambeguwa. To nan ne fa inda matsalar take. To bisa ga taimakon Allah da taimakon bayan Allah da kuma ita gwamnati na yanzu, na yi sama na yi ƙasa, na bi manya, na bi waɗanda na san za su yi. Dr. Faruk Umar Abubakar, Registrar na Nursing and Midwifery Council a lokacin, wanda yanzu ya gama tenuwansa har ya ma yi handing over a 2nd to 3rd October ɗin nan 2024. Allah ya saka masa da alheri da dukkan mutane da su NBT aka taru muka nemi accreditation. Da girma gwamna a Sanata Uba Sani, tare da taimakon Hajiya Umma Kaltume Ahmed, kwamishina na jihar Kaduna a lokacin nan, ita ta shiga ta fita, aka nemi kayayyaki, aka nemi abubuwa har da kuɗin da za a accreditation. To amma accreditation ɗin nan ba makaranta ɗaya ba ce, muna neman transformation ne, nursing reform ne. Dole a cire tsarin koyarwa Na professional a koma academics. To shine za mu shiga ND nursing, ND HND nursing, wanda ya shafi dukkan makarantun nan guda uku. Akwai Tudun Wada Kaduna, Kafancan da Fambeguwa. To ba nan gizo sai ke saƙa ba. Duka waɗannan makarantu an zo an cika SSQ, an yi komai duk lokaci na. To amma ita Fambeguwa ma ba a isa a amshe ta ba, dole sai ta samu accreditation da Nursing and Midwifery Council, because babu accreditation na professional ground. To ya za a yi NBTE ta shigo wanda academics ne? Yayin da aka gama karatu aka baka takardanka ND HND ko ND nursing, kafin ka wuce HND din sai kana da license da za ka iya practicing nursing. To haka sai an samu. To a hakan da girma gwamna Uba Sani muka yi rubuce-rubuce, muka je NBTE, muka je Nursing Council. Faruk, Dr. Faruk ya zo on the spot visit ya ga Pambegua nan. Tun lokacin an ce ai dama makarantar abstract ce, alhalin ba haka ba ne. An je an kai ƙara, an kai kuke, an kai kushe daga cikin gida, daga cikin waje. To ba komai. Shine Allah ya taimaka a lokacin ya zo on the spot. I think ba zan recalling ba dai, amma a June ne, around June 2023. Da ya zo June ɗin nan 2023, yana zuwa muka je da shi Pambegua, duka akwai documentary da komai. Ya gani, ya duba abun, ya ce to ai wuri na da kyau, amma ba kayan aiki, ba komai, kuma ba ta yiwa sai an gyara hostel ɗin kwana, sai an yi wannan, sai an kawo kuma kayan aiki da malamai. To bisa ga taimakon Ubangiji, mai girma gwamna, aka samu accreditation na 18 million, I think 8,800 naira, taimakon Umma Ahmad. Lokacin ma gwamnati ta zo ne, ba ma magana ba, an amshi shugabanci, ana ƙoƙarin ya zama a yi ma ne a sustaining din ma jihar. So from any other means dai da duk zai yi, wallahi Allah ya saka musu kai. To shine fa na samu aka yi wannan accreditation din, resource inspection. Bayan Nursing Council ta zo on the spot ta ba da approval, NBTE ta samu dama. So duka across the three campuses din muka samu accreditation ND HND, ND nursing a Tudun Wada Kaduna, Kafanchan da kuma with three streams, wato za mu iya ɗaukar 120 kowane campuses. To koma me ake ciki, jama'an Pambegua sun yi bakin ƙoƙarinsu, Allah ya saka musu da alheri. Sarkin malaman Pambegua Alhaji Haruna Uji da hakimin Pambegua Alhaji Sufiyanu Karfen Dawakin Zazzau, da kuma wanda shine kuma ya zama tauraro da komai, shi ma ɗan majalisa, don abin yana cikin zuciyarsa, Alhaji Shehu Yunusa, Honorable Shehu Yunusa. Su suka yi sama suka yi ƙasa aka tabbatar da wannan. To sarkin malamai Allah ya saka masa da alheri, da dukiyarsa da komai, da duka mutanen garin Pambegua suka taru suka yi wasu ayyukokin da in an zo accreditation za su. To shi ne aka samu accreditation. To commencement na lecture, ba yadda za a yi makaranta guda uku su tashi a lokaci guda. Har yanzu Pambegua we are on take off stage. To yau dai Allah ya tabbatar da shi. Dama can mun rubuta ma mai girma gwamna, ya ba mu approval cewa we can take off the academic activities. Dama ba zai yi ba sabon makaranta an zabi sabon ɗalibai, an yi komai, a ɗauko su kawai a ce su fara karatu, wallahi ba a yin haka. Sai shi dai mai jihan, His Excellency Senator Uba Sani, through the Honorable Commissioner aka rubuta kuma ya ba da approval. The letter of the approval is here. We should take up academic activities. To ikon Allah, na saki memo da komai with effect from 2nd October muka sa, kuma aka je muka yi posting din malamai, muka yi kuma ɗauko wasu da dai dole dai akwai part time lecturers, aka ce aje a fara activities. To yau 15 ga watan October, Tuesday, 2024, gashi an zo an commissioning, because ya yi rehabilitating din makarantar duka gaba ɗaya inda dai za a fara abu, tun da ongoing project is there. Kuma wannan dama tuntuni ne, tun 2019 aka ba da project is ongoing. So waɗanda aka iya ƙoƙari ya matsa aka gama, ya matsa an gama. Waɗanda ma akwai existing structure ne, duk aka yi rehabilitating nasu. So yanzu hostel yana nan, staff quarters, har akwai ma wani classrooms ɗin da an riga an ba ɗan kwangila, amma da yake abubuwan ga yadda take, abubuwa ya tashi ba a yi ba. Amma yanzu alhamdulillah mun take off ɗin, mun ɗauki first set, second set ma na ND nursing suna nan zuwa, because program ɗin namu is an academic program. Duk wanda aka ba shi ND nursing Sai ya gama, ba wai wani abu ne. In ya gama ND1, ND2, then zai je HND1 da HND2 ya gama. So duk wanda ya samu admission, he assume cewa ma he's a graduate of nursing, except in an samu wasu ɗan matsaloli na karatunsa wanda in ya samu dama zai gyara wasu takarda in ya faɗi kuma ba ma muna sa rai duka yaran duk wanda ya fara da yardan Allah zai gama lafiya ya kuma samu abin da ake so.
Dokta, kimanin ɗalibai nawa kuka ɗauka a tashin farko?
Eh, gaskiya based on quota ɗin da muke 120 ne, amma yanzu ka san two JAMB ne, sai ka yi JAMB ka samu cut off marks of 160, ka zo ka yi kuma post UTME. Yanzu dai based on my record muna da ɗalibai za su kai 101. So kuma 120 aka ba mu. So da yake wasu suna nan ma sun accepting kuma ba su zo ba, kuma ba dama mu cire su. So saboda haka yanzu based on that 120 ne za mu ɗauka, sai kuma attrition wanda ita JAMB five ɗinta ne ta ga mun cika quotan mu because of pressure. Amma zan ce maka yanzu haka muna da kusan ɗalibai 100 wanda muka ɗauka.
Ta iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurare su ji, to me da me za a koyar a wannan makaranta na Nursing and Midwifery da ke Pambegua?
Eh, to na farko dai Nursing Council ta ba mu approval saboda bata san yadda za mu ƙare a ND nursing ɗinmu ba, wato accreditation ɗin NBTE. Tana iya cewa ba mu cimma ƙa'idojin ba, ta ce ta hana, sai mun gyara kaza da kaza kafin a ba mu accreditation ɗin nan lokacin da aka yi. To ita ko Nursing Council ta zo ta duba ta ga mun kai, to sai ta ba mu quota za mu koyar da basic midwifery da basic nursing, amma general nursing kenan. Waɗannan program ɗin professional ne, ba kuma an rufe su ba, ba inda aka rufe a baya, sai dai duk makarantar da ta ɗauki ta gama shirye-shiryen ND nursing aka ba ta approval, to ba za ta yi general nursing ba. Last set ɗin da aka ɗauka na general nursing, basic nursing kenan, na 3 years program shine wannan May ɗin. Amma after May duk wanda bata yi ba ta koma can NBTE ta ba samu accreditation kamar mu na Pambegua, to za mu ɗauki me? Za mu ɗauki ND nursing ne kawai. So amma a yanzu haka an ba mu accreditation da Nursing and Midwifery Council, za mu ɗauki basic midwifery 75, general nursing 75. Amma for now ba za mu iya ɗauka ba. Me dalili? General nursing dai dama mun key in ND HND. Basic midwifery ba yadda za mu yi mu ɗauka face sai abubuwan ajujuwan nan sun gama cika, an gyara su. To muna nan ana kan gini, akwai ajujuwa guda biyu ba a gama rufe, an tsofaffi ne ana gyarawa. So in yau Allah ya sa aka gyara su, to ba matsala, aka rufe su, to insha Allahu za a iya admission. Amma for now mun concentrated with ND HND nursing. Mun ɗauki first set, su ne nake gaya maka based on our abin nan ɗinmu 120 ne, amma so far muna da confirm waɗanda suka yi accepting abin nan almost 90 something to 100 wannan program ɗin, saboda nursing and midwifery program a duniya ne recognized profession, kuma har gobe ba ana samun karanci. Ko yanzu haka a Nigeria a nan ma babu su, a ƙasan waje neman su ake. To yanzu gashi an zo an kawo ta a cikin gidansu. To wannan albishir da na yi, su ba da goyon baya kuma su ci gaba da abu. Yanzu haka za a buɗe portal, za mu ɗauki second set waɗanda suka yi 2024-2025 JAMB. Waɗannan da muka ɗauka 2023-2024 JAMB ne. Yanzu za mu buɗe portal insha Allahu a cikin November ɗin nan 2024-2025, wanda suka yi JAMB ɗin nan su je su zaɓi makarantunmu. Kuma insha Allahu academic board za ta decide in cut off mark. Na ɗaya dai albishin da zama al'umma, a ci gaba da ma Allah godiya kuma a ci gaba da biyayya ga gwamnati. Wannan makaranta da aka kawo ta ba ma ita kaɗai ba, a Tudun Wada akwai ta, a Kafanci akwai ta, alheri ne ga jama'an jihar Kaduna, alheri ne ga Najeriya. Particularly su mutanen jihar Kaduna, mutanen Pambegua, makarantar da aka ɗauke aka maida ta Makarfi, to yau ga wadda ta fita ta dawo.
To ai dama masu iya magana kan ce yabon gwani ya zama dole, da fatan dai al'umma za su yi koyi da Dr. Yusuf Bello na ganin sun sauke nauyin da aka ɗaura musu na al'ummarsu a duk inda suka tsinci kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.